كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي الهدى. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Ban kammala dajiya ba.
Na'am.
Ko shimfiɗa.
Allah ya gafarta mu.
Jiya na faro kawo mana shaidu na cewa in dai batun tawili ne na ayoyin mutashabihai, a musulunci babu wanda baya yi. Har su masu sukanmu da cewa muna tawilin, su ma suna yi saboda iyayensu da kakanninsu suna yi.
Haka ne.
Shi tawilin mutashabihai, malam musulunci sun kasu gida-gida a kai. Akwai kashi na farko waɗanda ake kira masu tafwidi, wanda shi tafwidi, abinda ake nufi da tafwidi, a bar zancen Allah irin yadda yake, a bar zancen manzon Allah irin yadda yake. Ba wanda ya isa ya gyara a cikin zancen Allah ko a zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a ma'anoni mabambanta na wannan mutashabihi, wanda ma'anarsa mafi kusa, mafi sauri ita ce mutashabihar. To su masu tafwidi ba sa zaɓa a cikin sauran ma'anoni zaɓar da wato ma'anar da take ita ce mafi dacewa da a danganta wa Allah tabaraka ta'ala, sawa'un a sunna ne ko a ayaci ta Alƙur'ani. Wannan zaɓen su ba sa yi, amma ba sa ayyana ita wannan ma'anar kuma mafi kusan, wacce ita ce ɓatacciyar a haƙƙin Allah. Kuma suna da ƙudurin cewa wannan ma'ana ta zahiri mafi garaje zuwa ga tunani da an faɗi wannan kalma, to suna da ƙudurin cewa wannan korariya ce a haƙƙin Allah. Yanzu in sun je kan wayar kawo rabbika, ba za su ce a zatin Allah ake nufi ba. Za su ce Allah ya ce wayar ka wajhu rabbika, amma fuska wacce muka sani, fuska irin ta ɗan adam, wannan korariya ce a haƙƙin Allah. Amma ba za su tsaya su ce su sai sun je sun yi lalabe a manonin wajhu a samu cewa ai akwai zatu ma ma'ana ce ta wajhu, su fassara wajhu rabbika da cewa zatu rabbika ba. A sai su yi waƙafi, sai su ce su dai abin da suka sani sun san fuska dai wacce take ta bayi, fuska ta gangar jiki, korariya ce a haƙƙin Allah. Ba zai yi ya zama ita Allah yake nufi a cikin wajhu rabbika ba. Amma kuma me Allah yake nufi da wajhu rabbika su ba su sani ba.
Sani ba. Allah.
Wannan su ake kira mufawwidai.
To aka masan yi.
Wannan shine ainihin tafwidi. Akwai jama'a ta biyu. Wannan ɗa'ifa ce daga as-salafu salihu. In kana maganar me as-salafu salihu suke akai, to akwai daga as-salafu salihu waɗanda suna akan tafwidi. Wanda tafwidin nan shine abin da ne muku bayanin sa yanzu. Sannan akwai kuma kashi biyu na as-salafu salihu din, waɗanda za su jawo abin da Allah ya faɗa ko abin da ma'aikin Allah ya faɗa, waɗannan ma'anoni waɗanda wannan kalma mutashabiha take da su. To za su lalubo su ga wacce ce mafi dacewa da Allah tabaraka ta'ala. Za su ayyana ta. Rabbika Anan Ibnu Abbas, in kana neman salahu, akwai salafin da ya wuce Ibnu Abbas?
A'a, babu.
Amma Ibnu Abbas ya fassarta wa yabqa wajhu rabbika, ya ce ai zatuhu. Ya ce zatin Allah ta'ala. Da haka kuskure ne masu da'awar cewa mazhabar as-salafu salih ita ce tafwidi kurin. A'a. Duk wanda ya faɗi wannan ko ƙarya yake ko kuma jahili ne. Amma as-salafu salihu ba su tsaya kurin akan tafwidi ba. Wani lokacin suna yin tafwidi, wani lokacin kuma suna yin ta'awili.
Tawili. Na'am.
Ta'awilin kuma da wannan ma'ana da na faɗa, ba ƙirƙiro wata sabuwar ma'ana za a yi wacce kalmar bata zo da ita ba. A za su laluba a cikin ma'anonin da suke a ƙarƙashin kalmar. Tana ma'ana iri kaza, tana da ma'ana iri kaza, tana da ma'ana iri kaza. To a ciki sai su duba, sai su ga wacce ce in an danganta ta ga Allah za ta dace. To sai su ayyana wannan mai dacewa da Allah ɗin tabaraka ta'ala. To wannan asalaf salihu su ne a sahun farko, su suka fara yin wannan. Irin yanda suka yi tafwidi a wani wajen, to kuma sun yi ta'ayini ko ta'awili a wani gurin. To bambanci kurin, su as-salafu salihu ba koyaushe suke yin ta'awili ba, kamar da ba koyaushe suke yin tafwidi ba. To sai jama'a ta uku, wato mutaakhirai na daga malaman Ahlus sunna wal jama'a, wanda su ne asha'ira da kuma maturidiyya, ash'arawa da maturidawa. To mutaakhirai na daga ash'arawa da maturidawa, su kuma abin da suke a kansa a bisa titir ta'awilin. A kullum aka samu tashabihi, to ba za su ce su yi tafwidin wannan mutashabihi ba, a za su yi ninkaya a cikin ma'anonin wannan mutashabihi. A ma'anoninsa ma'anar da tafi kamata da girman Allah, da kamalar Allah, da tsarkakar Allah, da ɗaukakar Allah, to sai su tabbatar da ita.
Na'am. Mutaakhirai.
Su sun tsaya kaifi guda. Mutaakhirai ta'awili suke a kowanne, amma tawilin a ƙarƙashin irin ma'anonin da irin kalmar ko lafazin ya zo da su.
Na'am na'am.
To sai kuma jama'a ta huɗu.
Wai mutaakhirai ne waɗancan?
Hmm?
Mutaakhirai ne waɗancan?
Mutaakhirai ne mana.
Wai wane
Mutaakhirai ne. In kana magana salahu, ka wuce waɗannan ƙarnonin guda uku waɗanda ma'aikin Allah ya magana a kansu. Ka taho yanzu, amma ƙyale waɗanda sun tafi kamar waɗancan zamanan, ƙarni na ɗaya, ƙarni na biyu, ƙarni na uku. Amma yanzu ka taho, hatta su alƙali ba a zamanin salafu ake ƙidaya su ba.
Wai.
A mutaakhirai suke.
Wane mutum?
Su alƙali, bare kuma ka gangaro kansu Shehu Sunusi,
Wai.
shugaban masana wannan teku ta ilimin tauhidi, wanda kafin ka samu malamin da ya hidima a ilimin tauhidi irinsa da wuya.
Wane mutum?
Waɗannan duk irin hidimar da su Shehu Sunusi suka yi, duk ana ƙidaya ta ne a hidimar mutaakhirai.
Mutaakhirai, na'am.
To kuma yaya waɗanda suka zo a bayansu?
Eh, gaskiya ne. Wane mutum?
To kaso na ƙarshe su ne kasan da suke da'awar cewa su ba sa tawili.
Na ƙarshe, na'am.
Su suna da'awar cewa su ma akan mazhabar as-salafu salihun suke ta tafwidi, amma alhaƙiƙa in ka kalle su ba haka ba ne. Suna da'awar suna yin tafwidi, amma ba haka ba ne. Tafwidi shine ba za ka ɗauko wata ma'ana daga ma'anonin da kalmar take da su ba, ko da mai dacewa ce ga Allah tabaraka ta'ala, ka rinjayar da ita, amma kuma ma'anar mafi sauri, mafi gaggawa zuwa ga tunanin mutane, za ka yi sauri ita kuma za ka soke ta. Wannan shine tafwidi.
Na'am na'am.
Ba za ka ayyana wata mai dacewa da Allah ba, amma wannan mara dacewa da Allah kai ma za ka yadda cewa i wannan bata dace da Allah ba. Wannan shine ainihin tafwidi.
Tafwidi.
To su waɗannan wato almutaakhiruna salihuna su ne na faɗi masu yin tawili a kullum.
Ne masu tawili.
To kuma akwai mutaakhirai waɗanda ba salihai ba. Almutaakhiruna talihuna. Wato at-talahu almutaakhiru.
Su ne masu wannan da'awar, kamar 'yan Wahabiya da ire-irensu. Masu da'awar su suna tafwidi, amma in ka kalli haƙiƙar ra'ayinsu da mazhabinsu ba tafwidi ba ne. Saboda su wannan ma'anar wacce duk musulmi suka haɗa akan cewa da salafin da mutaakhiratun suka haɗa akan cewa wannan ma'ana bata dace da Allah ba tabaraka ta'ala, to su wannan ma'ana ita suke tabbatarwa. Sai su tabbatar da ita, su ce ba za a yi tawili a samu wata ma'ana mai dacewa da zatin Allah ba. Ita wannan ɗin ta zahirin wacce ba ta dace da Allah ɗin ba, sai su ce a itan Allah yake nufi.
Eh, ita za a faɗa.
Sai su ce ita Allah yake nufi, amma irin wannan a haƙƙin Allah kuma ba irin tamu ba.
A'a.
Sai su ce an ya ce fuska, eh, fuska dai wacce da an ce fuska ita zaka zata, to ita ake nufi. Amma kuma fuskar tasa ba irin tamu ba ce.
To, subhanallah.
Ko in ya ce hannu, sai su ce i to hannu dai, hannun nan dai da in an faɗa ake nufi, to shi ɗin yake nufi, hannun dai yake nufi, amma kuma hannun nasa ba irin namu ba ne.
Ai kaji ba ka kira shi hannu.
To shi na yar makala da rubuta da na zo a daidai wannan mahallin ne musu wata tambaya, na ce to wai wannan ba cinya ba kafar baya da kuke mana, sai ku ce mana fuskar ce amma ba irin tamu ba, a hannun ne ba irin namu ba, idan ne ba irin namu ba. Sai ce to kuna nufin nasa wato wajen girma ne nasa, in an ce fuska wata rushe shi ya ce Shi ta subhanahu wa ta'ala din, ko wajen a kankanta ce tasa ta fita mu kankanta kuke nufi, ko wajen tsayi kuke nufi tasa ta fita mu tsayi, ko wajen faɗi tasa ta fita mu?
Ya kamata.
Kun ce fuskar dai ita ce, amma ba irin tamu.
tunda da ita ce,
To ba irin tamu ba a ina?
Ta ina suka saba?
Kun ce fuska, amma fuskar ba irin tamu ba. To ba irin tamu ba da wace siga? A wajen launi?
Ya kamata.
A wajen girma? A wajen tsayi? A wajen faɗi? A wajen kyau? A ina ne tasa fuskar kuke nufin ta bambanta da tamu? Sai ku ayyana mu ji.
Lallai kam.
Ko hannu da kuke eh hannun ake nufi amma ba irin namu ba. To ta ina ya zama ba irin namu, tunda kun ce hannun da ake nufi amma kun ce ba irin, to ta ina ya bambanta da namu? Sai ku yi mana bayani.
Eh, ya kamata a ba da amsa.
A wajen tsayin hannun ne? Wajen kauri ne? Wajen launin hannun ne? Ko ta ina ne ya bambanta da namu? Wal iyadu billahi ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
uluwan Na'am.
To wannan a taƙaice kenan. Jiya na gangaro na taho in kafa muku shaida akan cewa yanda na faɗa ɗin nan ba wanda ya isa ya ce shi a ɓangaren sa ba a tawili, hatta Wahabiya. Duk wahaban da ya ce muku ba sa tawili, ɗayan biyu ne, ko maƙaryaci ne ko kuma jahili ne. Ita kanta Wahabiya ya jahilce ta, Bai san abin da Wahabiyawan na asali suka rubuta ba, shi yasa zai wannan da'awar.
Gaskiya ne. Na'am.
Na fara baku misali, an ce akwai Kano kan akai Makata.
Makata.
Mu fara da na gida kafin mu tafi na nesa.
Haka aka yi.
Muka faro da Malam Abubakar Gumi.
Eh, ya yi ta.
Tafsirinsa Raddul Azhani.
Na'am.
Na kawo muku me ya faɗa akan amintum man fis sama'i jiya.
Sama'i.
To yanzu kuma za mu tafi kan ido da suke cewa Allah yana da ido.
Wal iyazu billah.
Zan jawo irin ayoyin da suke fakewa da su Alƙur'ani wanda a ciki an danganta lafazin ido a haƙƙin Allah tabaraka ta'ala. Mu koma tafsirin Malam Abubakar Gumi mu ji menene ma'anar waɗannan idanuwa da ayoyi suka zo da su.
Yau.
A suratu Hudin aya ta 37 Allah yana cewa wasna'il fulka
A ayunina.
Yana umarnin Annabi Nuhu. Malam Abubakar Gumi ya fassara alfulku ya ce as-safinata, wato jirgin ruwa, bi a ayunina. Malam Abubakar Gumi ya fassara ya ce bi mar'an minna wa hifzina.
To, subhanallah.
Bi a ayunina, Malam Abubakar Gumi ya ce fassara bi a ayunina ba da idanuwanmu ba. Ya ce a inda muna ganin ka.
Na'am.
Bi mar'an minna, a inda ka kera wannan jirgin ruwa a inda muna ganin ka. Wa hifzina, kuma kana cikin kiyayewarmu. Shine abin da Allah yake nufi da wasna'il fulka Bi a'yunina.
bi ayunina. Na'am.
Suratul Mu'minuna aya ta 27, fa auhayna ilaihi anis na'il fulka bi a'yunina. Nan ma ya sake fassara kamar waccan kwabo da kwabo, yace bi mar'an minna wa hifzina.
Wane mutum?
Suratul Turi aya ta 48: wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Nan kuma ana jin shugaban ne sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Shi ake magana da shi. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Nan ma da Malam Abubakar kuma ya tashi fassara bi a'yunina, sai ya ce bi mar'an minna naraka wa nahfazuka.
Wane mutum?
Abinda Allah yake nufi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin nan bi a'yunina, wato kana inda muna jinka, muna ganinka, muna kuma kula da kai, muna kiyaye ka.
Na'am.
In muka tafi Suratul Qamar aya ta 13 da 14: wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina.
bi a'yunina.
Shi ma nan Annabi Nuhu ne alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To tajri bi a'yunina, nan ma Malam Gumi abin da ya fassarta bi mar'an minna, ai mahfuzatun ko mahfuzatan. Tajri bi a'yunina bi mar'an minna ai mahfuzatan.
Na'am.
In ka ɗauka hali yake ne.
Allah gafarta mana.
In kuma ka ɗauka a babin mubtada ne da labari, ai hiya mahfuzatun.
To da aiki.
To tajri bi a'yunina ya ce a nan ma abin da Allah yake nufi ba idanu Allah yake nufi ba, wato kana inda muna ganin ka.
Wane mutum?
Kuma me Allah yake nufi umuman ma dai da bi a'yunina din da ya ce wannan jirgi na Annabi Nuhu bi a'yunina, ya ce wato Allah yana nufin shine mai lamuncewa da kiyaye wannan jirgi. Ce abin da ake nufi kenan. To mu tafi kan yadu.
Yadu.
Dan haka kenan yanzu wani bawahabi ya isa ya ce mana Wahabiya ba ta yin tawili?
A, tana yi.
Gashi duk inda ayunu ta zo a cikin Alkur'ani, shehun shehun nan Wahabiya, Shehu Abubakar Gumi, Ya yi tawili.
babban malami.
Bai taɓa fassara ainu da cewa ita ce wannan jariha, wannan ala da Allah ya ƙera a jikkunanmu, a ƙwalluwar kan kowane ɗaya da garin ba. Bai taɓa kasassaɓar haka ba. A ko ina cewa ke bimar aminna, bimar aminna, bimar aminna. To in bimar aminna bai zama tawili ba, ga yawon me tawili?
A, an gama.
Idan dai a fassara bi ayunina da cewa bimar aminna, in wannan ba tawili ba, to menene tawilin kenan?
Ya canja.
To innal ladina yubayi'unaka, Suratul Fath aya ta 10. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Malam kuma da ya zo nan sai yake cewa fawqa aydihim allati bay'u biha annabiyya sallallahu alaihi wasallam. To ga inda tawilin yake nan. Ai huwa ta'ala muttali'un ala mubaya'atihim fayujazihim alaiha.
To.
Me Allah yake nufi da yadullahi fawqa aydihim? Shehu Abubakar Gumi ya ce abin da Allah yake nufi, ai huwa ta'ala muttali'un ala mubaya'atihim fayujazihim alaiha. Abinda Allah yake nufi ba wai hannu Allah yake nufi yana da shi ba. Abinda Allah yake nufi wato Allah mai tsinkaye ne akan wannan cappa da suka yi gare ka ya Rasulullahi. Da haka kuma zai musu sakayya akan wannan cappa. Shine abinda Allah yake nufi. In ji wa?
In ji Malam Abubakar Gumi.
In ji Shehu Abubakar Gumi.
Wane mutum?
A ina? A Raddul Azhan.
Raddul Azhan.
Suratu Sad aya ta 75.
Na'am.
Qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya.
Na'am.
Malam Gumi zai mana bayanin me Allah yake nufi da lima khalaqtu bi yadayya, sai ya ce ai tawallaitu khalqahu.
Na'am.
Wa hadha tashrifun aidan li Adama. Ay tawallaitu khalqahu wa hadha tashrifun aidan li Adama. Wato a nan ba hannu Allah yake nufi ba da ya ce lima khalaqtu bi yadayya, wato ɗaukaka Annabi Adam Allah yake nufi. Amma abin da Allah yake nufi wato dai Allah shi ya jibinci halitta Annabi Adam, shi ne ya halicci Annabi Adam. Kuma wannan zancen wato ambatan hannu a nan kuma har a danganta ga Allah ya ce wato abin da ake nufi a nan ba Allah yana da hannu ba ne, a ɗaukaka Annabi Adamu ne, fifita Annabi Adamu ne. Shi ne aka yi amfani da wannan salon aka ce lima khalaqtu bi yadayya.
Yadayya. Na'am.
Fa inna kulla makhluqin tawalla Allahu khalqahu.
Ai kowane abin halitta ma Allah ya jibinci halittarsa, Allah ne ya halicce shi, ba Annabi Adamu ne kurin Allah ya halitta ba, ai kowa ma Allah ne ya halicce shi. To amma shi Annabi Adamu sai aka ɗaukaka shi, maimakon kurin a faɗi cewa Allah ya halicce shi, sai aka ce lima khalaqtu bi yadayya. Sai aka yi isti'ara tamsiliya, ake bayar da misali kamar wani mai aiki ne yake aikata wani abu, yake kera wani abu, yake kera shi da hannunsa, sai Allah ya amfani da wannan salo, sai ke cewa shi ya kera Adamun da hannunsa.
Wane mutum, wane mutum.
Malam Gumi ya ce ba daɗi ba rage, abin da Allah yake nufi kenan, wato shi ya halicci Annabi Adamu, amma ba yana nufin yana da hannu Ko me hikimar ambatan hannu?
hannu ba.
Ɗaukaka Annabi Adamu.
Tashrifan, na'am.
Suratu Yasin, aya 71. Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina An'aman.
an'aman.
To aydina, amilat aydina an'aman. To na rabu kana ban ɗauko abin da ya faɗa ba a wannan. To mu tafi ta gaba, Suratu Zumuri, aya ta 67. Wal ardu jami'an qabdatuhu was sama yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi. Mu ji ya Malam Gumi ya fasara wannan aya, wacce tana daga gurungunduman guraren da suke fakewa da su, suke dangantawa Allah jiki. Wal ardu jami'an, ya ce jami'an ɗin nan halun, hali ne.
To fa.
Qabdatuhu, ya ce ay maqbudatun lahu, ai abar damƙewa ce gare shi. To me ake nufi da ya damƙe ta? Yace ai fi mulkihi wa tasarrufihi.
In ji Gumi?
In ji Gumi fa.
Allah ya gafarta mana.
Qabdatu, ya ce me Allah yake nufi da qabdatu? Ba wai hannu ya sa ya danƙe ba, a me Allah yake nufi da al-ardu jami'an qabdatuhu fi mulkihi wa tasarrufihi.
Allahu akbar.
Wato Allah yana nufin al'ardu jami'an fi mulkihi wa tasarrufihi, shine ma'anar al'ardu jami'an qabdatuhu. Wato ƙasa gaba ɗayanta ko duniya gaba ɗayanta tana cikin mulkin Allah da tasarrufin Allah. Wannan shine damƙar da Allah yake nufi, ba wai hannu ne da shi har ya damƙi duniyar ko ita ƙasar da wannan hannu nasa ba, a'a, wato da duniyar da ƙasar suna cikin mulkinsa da tasarrufinsa.
Ikon Allah.
Wasamawatu matwiyatun, ya ce majmu'atun, su kuma ababan tattarawa ne. Bi yaminihi, ku karkada kunnonin ku ji me yaminullahi.
Allah ya gafarta mana.
Bi yaminihi, Malam Abubakar Gumi ya ce bi qudratihi.
Allahu akbar.
Bi qudratihi. Wasamawatu matwiyatun bi yaminihi, fassara sa inji Malam Gumi, fassara sa wasamawatu matwiyatun bi qudratihi.
Allahu akbar.
Ababan tattarawa ne da ƙudurar Allah. To mu tafi waje hukuma.
Wane mutum? A Raddul Azhan?
Raddul Azhan.
To fa.
Duk Gumi ne yake wannan bayanan.
Wane?
A Raddul Azhani.
Ya kyauta.
Mu tafi Suratul Rahman, aya ta 27. Wa yabqa wajhu rabbika. Mun komo kan fuska.
Na'am.
Wa yabqa wajhu rabbika. Me Malam kuma ya fassarta wajhu rabbika? Iyakar fasara da dukkan sunni zai yi ita yayi. Iyakar fasara da dukkan munazzihi, muqaddisi, musabbihi zai ita yayi. Wa yabqa wajhu rabbika, sai Shau Abubakar Gumi yake cewa ai zatuhu ta'ala.
Wane mutum? Allahu akbar.
Wa yabqa wajhu rabbika, Malam Abubakar Gumi ya ce ai zatuhu ta'ala, wato zatin Allah tabaraka ta'ala zai wanzu. Fa huwa wahdahu al-azaliyul abadiyu, shi Allah shi shi kadai shine sarkin da yake marashin farko kuma madawwamin da ba shi da ƙarshe.
Wane mutum?
Wa ma siwahu, duk wanda ba Allah ba kuwa, al'arshi ne ko wani al'arshi, fa huwa makhluqun, ababan halitta ne, wa fani, kuma ƙararre ne.
To.
Wala yabqa min a'mali ibadi illa ma umila lahu ta'ala, kuma hatta ayyuka ma duk karewa za su yi, ba aikin da zai wanzu sai aikin da aka yi saboda Allah.
Wane mutum?
Suratul Rahman, aya ta 20 da bakwai.
Wane mutum? Ikon.
Muna nan dai akan wajhu. Suratul Qasas, aya ta 88: kullu shay'in halikun illa wajhahu.
illa
A nan ma ya Malam Abubakar kuma ya fassara illa wajhahu, sai ce illa iyyahu ta'ala.
Illa iyyahu.
Eh, illa iyyahu ta'ala. Kullu shay'in halikun illa iyyahu ta'ala.
To.
Komai halakakke ne sai Allah shi shi kadai, babu zancen fuska.
To, bai ce fuska ba.
Eh, Allah ake nufi ba wata fuska ba.
La ilaha illa.
Wajhahu wato shi Allah din. Daga ce illa iyyahu. To mu tafi Suratul Qalam, aya ta 42.
Na'am.
Yawma yukshafu an saqin. An saqin, wanda da dama daga Bal'amawa suke kafa hujja da wannan aya, suke cewa Allah yana da maƙyangyama, wal iyazu billahi, har ma zai kwaye ta a ranar alkiyama. Allah kiyashe mu.
Amin.
A bakin su ba a baki na ba. To abin da Malam Abubakar Gumi ya fassarta yawma yukshafu an saqin, ita ibaratun an shiddatil amri yawmal qiyamati.
To.
Yace a nan ba wai maƙyangyama ake nufi ba. Yukshafu an saqin, ya ce abin da Allah yake nufi wato lamari zai tsanani, zai tsananta a ranar alkiyama. Lil hisabi wal jazai, saboda wato yin hisabi tsakanin bayi da kuma yin sakamako gare su. Har yake ma kawo misali da abin da Larabawa suke faɗa, ya ce yuqalu, Larabawa sukan ce kashafatil harbu an saqin.
To.
Kashafatil harbu an saqin.
Shi ma
Yace idha ishtadda amruha. Nan hannun ƙaya aka yi mana cikin Arabiya, aka ƙara mana bayani, aka yi istishhadi.
Na'am.
Yukshafu an saqin, aka fassara aka ce ibaratun an shiddatil amri yawmal qiyamati.
Na'am.
Sannan kuma aka ce yuqalu kashafatil harbu an saqin.
Na'am.
Yaƙi ta kwaye ma ƙyangyamata.
To.
Idha ishtadda amruha, wato idan yaƙin ya tsananta.
Ta daure.
Gumurzun ya gumurzu. Wato shine abin da ake nufi yaƙi ta yaye, ta kwaye ma ƙyangyamata. Ya ce to irin wannan ma'anar ta zancen Laraba ita Allah yake nufi a wannan. Karka ce wai Allah yana da maƙyangyama. A'a, ranar da al'amari yake tsananta, yake zafafa a ranar alkiyama.
Na'am.
To mu koma Baƙara.
To.
Mu ajiye fuska.
Na'am.
Mu tafi kan itiyani kuma.
To, ja'a rabbuka.
Itiyani.
Na'am.
Baƙara aya ta 210. Hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu Fi zulalin min al-ghamami.
fi zulalin min al-ghamami. Wal mala'ika.
Anan hal sai Malam Abubakar kuma ya ce ma ba tambaya ba ce, ba istifhami ba ne, nafi ne.
To.
Hal ma yanzuruna ay yantaziru tarikuna dukhula fihi kafatan, su waɗanda suka ja birki, kamar da Allah umarni ya ce udkhulu fi silmi kafatan. To waɗanda duk suka tage ba su shiga cikin addinin musuluncin nan ba, to ba abin da fa suke sauraro illa an yatiyahumullahu. Me yatiyahumullahu in ji Shehu Abubakar Gumi? Ai amruhu.
To.
Ai amruhu, wato Allah yana nufi a nan ba shi Allah ne zai zo su kafiran ba.
To.
A'a, illa an yatiyahumullahu ma'anarsa illa an yatiyahum amrullahi.
Amrullahi. Na'am.
Wato ba abin da suke sauraro illa lamarin Allah ya zo musu. Ya ma yi istishhadi da Alqur'ani, ya ce kamar faɗin Allah ne, aw yati amru rabbika. Ce ai akwai ayar da ta fito ɓalo-ɓalo da cewa ba Allah ne mai itiyanin ba.
Aw yati.
Amarin Allah shine mai itiyanin. Al'amarin Allah shine mai itiyanin.
Na'am.
Inda Allah yake cewa aw yati amru rabbika. To shi kuma amru rabbika me ake nufi da shi? Yace azabuhu.
To.
Yace ai azabu, azabar da Allah zai gare su.
Ikon Allah.
Haka hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu, malam kuma ya ce abin da Allah yake nufi illa an yatiyahum amrullahi. Me amrullahi? Yace azabullahi.
Azabullahi. Na'am.
Amin. Sannan kuma sai ya kuma kawo wata fuska, ya ce aw huwa haqiqatan min al-mutashabih allati la nudriku ma'anaha.
To, tafwidi kenan.
Eh, ya ce to ko kuma in kuma kaga dama ka ce ma duk ba sai an yi wannan fassara ba, ka ce kurin ka bashi a nan a barka za cikin gashinta. Aw ya tiya illa an ya tiyahumullahu, ya ce to ka ce kurin mutashabihi ne wanda ba wanda ya san ma'anarsa sai Allah.
Shikenan kuwa.
Shikenan, ka ja baki kai shiru.
Duk yayi mazhabobin guda biyu.
Eh. To wannan 'yan misalai kenan kaɗan daga abin da Shehu Abubakar Gumi ya yi na tawili, wanda littafinsa cike yake mankas, Raddul Azhani, cike yake makil da tawili ga ayoyi mutashabihai. Yanzu ga 'yan misalai na tsakuro muku, na kawo muku, kowa ya ji. Amin. Kuma wanda duk yake da Raddul Azhani ya je ya koma, zai gani harafi guda ban cire ba, ban ƙara ba.
Suna duba shi ko alaga?
Wanda ba shi da shi ma ya je ya ara ya duba.
Na gan shi.
Ko ya je labarari.
Sai a saya ma alaga.
Ba ni na ce haka ba.
Wai suna duba shi ko alaga ta? Suna duba shi ko?
Shi ne abin mamaki. Tambaya ta malam Mai Sarake yana cewa, to wai su Wahabiya ku suna duba Raddul Azhani, littafin malamin na, suna duba shi kuwa? To wannan tambayar ni ma sai na miƙa musu ita. Suna duba Raddul Azhani kuwa?
Gaskiya ne.
Da suna duba Raddul Azhani, ya kamata tuni mu ji sun yi masa raddi. Ayi ar-raddu kuma ala Raddil Azhani. To Gumi ne da wannan? A'a, ai wannan matsalar ta fi ƙarfin malam Gumi. Ai shi kansa wato shehun shehun nan nasu, shehul islamin nasu, Ibnu Taymiyya, hatta ɗan Taymiyya yana yin tawili.
To shikenan kuwa.
Hatta shi mai tawili ne. Illa dai tawilin malam Gumi ya fi nasa kyau.
To ai.
Ga abin da shi kuma in muka komo shi ma mu ɗauko amintun man fis sama'i, abin da ɗan Taimiyya yake faɗa a kanta a wani guri daga littafansa, wani cikin at-tadmiriya ne, at-tadmuriya, Tadmur, nisba ila Tadmur, gari ne a cikin Suriya. Ya kira wannan risala da at-tadmuriya. To a cikin risalarsa at-tadmuriya yana magana akan amintum man fis sama'i an yakhsiba bikum al-arda fa idha hiya tamuru. Ku karkada kunnan ku ji.
Na'am.
Man fis sama'i, man fis sama'i, man fis sama'i da aka cika kunnuwan ku da cewa Allah yana sama, Allah yana sama, Allah yana sama, Allah yana sama. Me ɗan Taymiyya yake cewa akan man fis sama'i? Man tawahhama, kaji wahami ma. Man tawahhama anna muqtada hadhihi al-ayati, duk wanda ya wahamin cewa abin da wannan aya take hukuntawa an yakuna Allahu, Allah tabaraka ta'ala ya kasance fi dakhilis samawati, a cikin sammai. Ku saurara fa ku ji.
Na'am.
Man tawahhama anna muqtada hadhihi al-ayati an yakuna Allah fi dakhilis samawati, wanda duk ya wahamin cewa abin da wannan aya take nufi wai Allah ne a cikin sammai, fa huwa jahilun.
To.
Yace duk me wannan fahimtar ga a amintum man fi sama'i, ko hadisul jariya aina Allahu, Allahu fi sama'i, to duk me irin wannan fahimtar ta cewa Allah ne a sama, ya ce fa huwa jahilun. Dan Taymiyya ya ce jahili ne wannan, dallun, batacce ne.
To yau kuma
bil ittifaqi.
Allahu akbar.
Yace da ittifaqin malaman musulunci, duk wanda ya jawo amintun man fi sama ya ce wa mutane Allah yana cikin sama ake nufi, ko ya jawo hadisul jariya aina Allahu, Allah fi sama'i, ya kasassaɓa cewa wai Allah ana nufin yana cikin sama, Ibn Taymiyya ya ce to fa huwa jahilun, jahili ne, dallun, batacce ne, bil ittifaqi, a bisa ittifaqi gaba ɗayan malaman musulunci.
Inji Ibn
Shi yasa a shekarar ta gabata na gaya ku nace ijma'i ne tsakanin malaman musulunci gaba ɗaya, ba wani malami abin izina a musulunci da yadda da aƙidar cewa Allah yana sama.
Na'am. An yi.
Duk malaman musulunci sun yi ijma'i ma akan cewa duk mai aƙidar Allah yana sama cewa kafiri ne. To yau gashi kun ji daga bakin ɗan Taimiyya. A me yake nufi da dallun?
Wata ce.
Ba kafiri ba kenan? In ya ce ɓatacce, akwai ɓata ne a musulunci?
Anil islam.
Ai ɓata duk inda ka ji ɓata kafirci ne. Naka dallun a nan da ya ce daidai ke da ya ce kafirun.
Gaskiya ne.
Ba ma hadisi suke jawo mana ba, wa kullu dalalatin finnari. To dallun, duk mai aƙidar Allah a sama yake, in ji ɗan Taimiyya, ce ɗan wuta ne, saboda kullu dalalatin finnari. Ɗan Taimiyya ko ya ce dallun batacce ne duk mai wannan aƙidar. Amin, amin. Akwai bayanai da ya yi su wanda dukkaninsu tawili ne. To a nan mahallu shahidi, idan har ɗan Taimiyya zai jawo faɗin Allah a amintum man fis sama'i, ya ce wannan aya ba ta nufin Allah yana cikin sama. In har ɗan Taimiyya zai jawo hadisin jariya aina Allahu, Allahu fis sama'i, ya ce wannan hadisi baya nufin Allah yana cikin sama, me ɗan Taimiyya yake wa da wannan ayar da wannan hadisin kenan?
Tawili ala
Tawili. Me aqidar ɗan Taimiyya shi? A'a, sai ku saurare ni ku ji me aqidarsa.
Na'am.
Aqidarsa Allah ba a sama yake ba. Shi aqidarsa Allah al'arshi yake.
Na'am.
Allah yana kan al'arshi.
Ba'in.
Aqidar ɗan Taimiyya, Allah yana ɗare akan al'arshi, amma Allah ba a sama yake ba. Kuma in ka ce Allah yana sama a wajen ɗan Taimiyya, kai jahili ne kuma kafiri ne ba.
An yi littafi bara.
To yanzu dan Allah ku duba ku gani, in ma da da'awar bin nassi ne na kitabu ko sunnatu, wace ma aqidar ta kusa zuwa ga kitabu da sunnatun? Ba aqidar ma a ce Allah yana saman ba? Shi al'arshi, ai Allah bai ce shi Allah shi ne wato a ɗara akan al'arshi ba. Aiki ne, duk abin da malaman musulunci suka fassarta cewa wani aiki ne Allah ya auka ga al'arshi, ba nufi yake cewa kamar kujera ce ya hau kai ya zauna ba. A aiki ne da Allah ya aiwatar da shi ga shi al'arshin, wanda sunan aikin istiwa'i, fi'ilin istawa. Aiki ne wanda shi ya bar wa kansa sanin cewa me yawa al'arshin da yake cewa istawa alal arshi, me yawa al'arshin a cikin faɗinsa ar-rahman alal arshi istawa. To duk malaman musulunci kowa ya haɗa kan cewa duk bai san ma'anar me Allah ya yi a wannan istiwa'i da yake cewa ya yi istiwa'i alal arshi, me ya yi? Duk malaman musulunci sun kame, sai shi. Shi ya ce hawaye yana kai. Daga Allah yana kan al'arshi, al'arshi kuma yana kan sammai. Daga ya ce in ma ka ce Allah na sama, sai dai in an yi maka tawili. Za ka iya zama musulmi ne, amma sai in ka yi tawilin maganarka. Sai dai ka yi tawilin maganarka. In ka ce yana sama, wato kana nufin wato yana saman sama.
To.
Ka ji wani tawili bauɗaɗɗe.
Shi bai daina cikin sama ba.
Bai daina cikin sama ba. A wajensa a ce Allah yana cikin sama kafirci ne.
To fa.
Sai dai a ce Allah yana saman sama.
Ran sai daɗe. To.
To shikenan ma, tun da yau ba ku tafi min da ƙwallon duniyar ba, sai na sharɓe sauran bayanan nasa. Dama na so na sake rankwasarsu ne da wannan tamolan ƙwallon duniya, in sake baje wannan shirbicin da yake kawowa na zancen wato jihatul uluwi. Allah yana jihar uluwi, ba a jihatul sufli Allah yake ba, a jihatul uluwi Allah yake. An nuna muku ƙarara, kaga yau ɗin kuma da muka zo jiya kun kawo ta ba mu zo ba, kuma yau gashi kun baro ta.
A ji a ɗauko mana.
Ai kuma yaushe za mu jira? Sai an kuma wata gaba kuma ta sake zuwa insha Allah.
To yana jihar uluwi.
Amma yanzu ba tare da nuna ƙwallon duniya ba, ai duk yana cikin ƙwaƙwalwa. Jihatul ulu, in kana so ka fahimci shirbicinsu a jihatul ulu, jihatul ulu, jihatul ulu, ƙwallon duniya za ka ɗauka. A ba ta yi bal ba, da ma wata balbal kuka samu min sai abin ya fi daɗin misali.
Jihatul uluwi.
Jihatul uluwi, in kana so ka gane shirbicinsu a jihatul uluwi, to ɗauki ƙwallon bal, wato ƙwallon duniya, map na duniya mushakkalin, ba wanda yake ba two dimension ɗin ba, three dimension ɗin, wanda yake asirar bal.
Ɗaukar ta wannan bal ɗin.
Na'am.
Idan ka ɗauke ta, ka nemi duk iya basirar da Allah zai ba, kuma duk irin rayuwar da Allah zai raya ka, in za ka rayu shekara miliyan, duk ƙwaƙwalwarka, duk basirarka, ba za ka iya ayyana jihatul uluwi ba. Ƙaryarka. Amma bari na tambaye ku a nan, ina jihatul uluwi?
Nan ne alaga.
Nan ko?
Eh, nan ne.
Nan ne jihatul uluwi?
Nan ko alaga.
To a duniya akwai waɗanda su a haka suke, a ƙarƙashin mu suke. To ina tasu jihatul uluwi?
Nan ne ke.
To kaga ina jihatul sufli take?
Sufuli?
Eh, tamu.
Nan tamu, nan ne sufuli.
To kaga a duk inda kake a bayan ƙasa, inda ka nuna ka ce shine jihatul uluwi, to a wajen wani kuma a bayan ƙasa, wannan wajen da kake cewa jihatul uluwi nan ne jihatul sufuli. Inda duk zaka nuna a bayan ƙasa ka ce nan shine jihatul sufuli, to a wani sashen na duniya wannan jihatul sufulin ita ce ainihin jihatul uluwi din. Da haka ina jihatul uluwin take? Tana ina?
Babu algata, kowa ya kare ta kowa.
Jihatul uluwi, jihatul uluwi, jihatul uluwi, jihatul uluwi, ba su san bilhu bane.
La ilaha illallah.
Ai jihatu duk bilhu ne, gabas, yamma, kudu, arewa, dama, hauni, sama, ƙasa, duk bilhu ne.
Ba gaskiya bane.
Ba su da wata samuwa ta hakika. Gabas, yamma, kudu, arewa kurinta a iya inda kake ne, a iya lokacin da kake.
To.
Wannan jihohin da ka ce gabas, yamma, kudu, arewa, in ka bar inda kake kuma za su iya sauyawa. Gabas za ta iya koma yamma, yamma ta koma gabas, kudu ta koma arewa, arewa ta koma kudu.
Haka ne.
Haka sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama.
Haka ne.
Da haka bilhu ne.
Haka ne. Bilhu alaga.
Abinda ba haƙiƙa ba, abinda ba haƙiƙa ba. Ko ka ce kaluweweniya.
To.
Ka san haka kaluweweniya ta Idan rana ta bugi ko kwalta ce ko rere haka daga nesa, kana ka sai ka kamar ruwa ne a kwance a wajen.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Sai in ka zo kuma sai kuma ruwan sai kuma kai ta neman sa sai ka rasa ina ya shiga.
Sai ya matsa gaba.
To shine kaluweweniya.
To, wane mutum?
To haka jiha take, ba ta da bambanci da kaluweweniya.
Na malakatu.
To mu ƙyale mu sharɗe zance irin sauran bayanai da shi ɗan Taimiyya ya wannan kaɗai ya ishe mu. Ya mana tawilin dai a amintun man fis sama, ya ce Allah ba a sama yake ba.
Ya isa.
Ya mana tawilin aina Allahu, Allahu fis sama, hadithul jariya, ya ce mana hadisi baya nufin Allah yana sama. Ai ya riga ya gama mana komai.
Na'am.
Matsaya iya nan kurin. To wai a ina ma gurungun ɗumar waɗannan mutane take ne? Babbar gurungun su wato a inda Allah ya burkice fahimtarsu da ƙwaƙwalwarsu, suke kallon al'amura a baibai a lokacin da suke ta ɗauki ba daɗi da sauran al'ummar musulmi, sun ɗau zancen Allah sun yi masa hawa ƙawara, sun ɗau zancen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sun masa karmatsi. Ba su yi tadabburi a cikin ayoyin Allah ba, ba su yi tadabburi a cikin zancen manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.
Na'am.
Da haka abinda Allah yake nufi yayi gabas, su sun yi yamma.
Na'am.
Abinda manzon Allah yake nufi yayi gabas, su sun yamma. Suka tsitsinci duk ayar da aka ambaci wata gaba, kuma a tsarin zancen da ya zo cikin ayar an danganta wannan gaba ga Allah, shikenan suka yi alaragau, sai su ce a ga wata sifa ta Allah. Da sun zo suna karanto Alkur'ani aka zo wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama was samawati matwiyatun bi yaminihi, sai ce to wannan fasifofin Allah ne.
Subhanahu.
Qabdatuhu dam qassa, dam qassa, sai ce sifa ce ta Allah.
To.
Matwiyatun bi yaminihi, ababan tattarewa ne ko nannadewa ne da hannunsa na dama, sai ce sifa Allah ce fa. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, komai zai kare, sai su fassara sai su ce sai fuskar Allah. Sai ce dan haka fuska Sifa ce ta Allah.
To.
Lima khalaqtu bi yadayya, abin da na halitta da hannuwana, sai su ce yadayya, hannuwana su ma sifa ce ta Allah. Daga sai su ce a sifofin Allah dole musulmi su yarda Allah yana da wata sifa, ita hannu, sunanta hannu. Allah yana da wata sifa, sunanta fuska. Allah yana da wata sifa, sunanta ido. Allah yana da wata sifa, sunanta maƙyangyama.
Subhanallah.
Wal iyadu billahi.
Na'am.
Subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. To waɗannan fa gaɓuɓɓa da suka ɗauka fa gaɓuɓɓa ne fa, ba sifofi ba. Hatta a tare da mu, mu hadisai fararru ma'abota gaɓuɓɓu, mu masu fuskokin, mu masu hannayen, mu masu maƙyangyamin, fuskarka ba sifa ce gare ka ba. Hannunka ba sifa ce gare ka ba.
Gaba ta shi.
Maƙyangyamarka ba sifa ce gare ka ba. Waɗannan yaya sunansu? Ba fuska ba sunanta wato sifa ba, hannu ba sunansa sifa ba, maƙyangyama ba sunansa sifa ba, ido ba sunansa sifa ba. Yaya sunansu? Gaɓoɓi.
Gaɓoɓi.
Gaɓoɓi. To amma sai suka makance, sai suka ce waɗannan sunansu sifofi. To ta yaya gaba za ta zama sifa?
A ba zai yi ba.
Allahumma illa da sun yarda da abin da magabatanmu suka yi da yin tawilin da ma'ana mai dacewa a haƙƙin Allah. Yanzu a yanda ka fassarta yadullahi, kamar da Malam Abubakar Gumi ya fassarta, ya ce ƙudratullahi.
Ƙudura, eh.
Ya ce ƙudurar Allah. To kaga in a wannan ma'ana ne ka ce yadullahi, ka ce ƙudratullahi ake nufi, to yadullahi zai iya zama sifa a nan. Saboda meye ma'anar yadu? Ƙudratu.
Ƙudratu, na'am.
Ba fuska ba ka ce, ka ce ikon Allah. Amma su sun ce ba za a ce ikon Allah ba, sai dai a ce fuskar Allah. Sannan kuma in an ce fuskar Allah kuma a yadda cewa sifa ce ita fuskar. To wannan shine abin da ba zai taɓa yiwuwa ba hatta a tare da mu hadisai. Gaba gaba ce, sifa sifa ce. Gaba daban, sifa daban.
Kowanne.
To ya arabul izzati gaba za ta zama sifa?
Kalla.
Allah yana da sifofi ingatattu, tabbatattu, amma Allah ba shi da gaba ko ƙwaya ɗaya, saboda Allah ba gangar jiki ba ne, tabaraka ta'ala.
Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Ubangiji yana da sifofi ɗaukaka. Akwai sifarsa ta ƙudura, akwai sifarsa ta irada, akwai sifarsa ta samuwa, akwai sifarsa ta ilimi, akwai sam'u, akwai basaru, akwai hayatu, akwai kalamu.
Na'am.
Waɗannan duk sifofin Allah ne, tabaraka ta'ala.
Gaskiya ne.
Amma wajhu, yadu, ainu, saƙu, waɗannan ba gaɓoɓi ne ga Allah ba, tabaraka ta'ala. Wannan ma'anonin da Malam Abubakar Gumi ya fassara waɗannan da yadu da ainu da wajhu da saƙu a Raddul Azhani su ne ainihin abin da magabata suka yadda cewa shine fassarar waɗannan a waɗannan ayoyi da Allah ya ambace su.
Sai ya koma wajen malam.
Wannan fassarorin da na ja muku su ne fassara lafiyayya, ingantacciya.
Alhamdulillah.
Kuma wa shahida shahidun Min ahliha.
min ahliha.
Gashi ba Ihsanul Mannani naje na ɗauko muku wannan fassara ba. Raddul Azhani naje na ɗauko muku fassarorin nan. Amin, amin, amin. To don haka zancen asifanta Allah da waɗannan gaɓoɓi, wannan bid'a ce wacce babu wanda ya rigayi shi ɗan Taimiyya da ita, lam yasbiqu biha ahadun min al'alamina. Biɗa ce da shi ne ya ƙirƙire ta, ya ƙage ta, kuma yana can yana gaban mahaliccinsa, kuma Allah ya fi kowa sanin me ya cancance shi da me zai masa sakayya. Idan muka komo muka kalli yadda annabawa suke bayyanar da Ubangiji tabaraka ta'ala, babu wani annabi daga annabawan Allah da ya taɓa yi wa mutanensa bayanin Allah, ya bayyana musu da shi da cewa shi ne mai fuska, ko shi ne mai ido, ko shi ne mai hannu, ko shi ne mai maƙyangyama.
Babu.
Da abin da suke sifanta Allah da wannan sifofin da shehunanmu suka rairaye, suka tace, suka zayyana a littafan nan na ilimin tauhidi, da ƙudura da irada da hayatu da sam'u da basaru da kalamu da wujudu, da waɗannan duk annabawan Allah suke sifanta Allah.
Da idraku.
Amma annabawan Allah ba su taɓa sifanta Allah da wajhu ba.
Gaskiya ne.
Ba su taɓa sifanta Allah da yadu ba. Ba su taɓa sifanta Allah da ainu ba. Ba su taɓa sifanta Allah da saƙo ba.
Gaskiya ne.
Ƙudurar nan dai, iradan nan dai, ita ce wadda suke sifanta Allah da ita.
Na'am.
Yanzu gashi nan za mu ji yadda Sayyidina Ibrahim yake hujjatayya shi da mahaliccinsa, shi da mahaifinsa. Yana kafa masa hujja. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Yana cewa ya baba, wato yana nufin ya baffa.
To, baffa.
Ya baba yana nufin ya baffa.
To.
Ko baffa ne ko kawu?
Dan uwan uba ne.
Dan uwan uba.
Baffa ne, algata.
To, baffan ne ko?
Na'am, algata.
To, ni ina kwaɗa tsakanin da baffa da kawu.
Ai kawun ya fi daɗi.
To.
Na'am.
To, saboda na saba da kawu ko?
Ya fi daɗi.
To.
Na'am, algata.
To, yake cewa ya baffa.
Na'am.
Dan me zaka dinga bauta ga abin da baya ji, baya gani, kuma ba zai iya wadatar da kai da komai ba?
To.
Ba zai iya ci da kai ba, ba zai sha da kai ba, ba zai tufasar da kai ba.
Na'am.
Ba zai baka lafiya ba.
Na'am, na'am.
Ba zai tsinana maka komai ba. A nan mai Annabi Ibrahim yake nufi? Annabi Ibrahim yana nufin ashe wanda duk ya cancanci bauta, ashe ya waje bai zama mai ji.
Mai ji.
Bai kamata wanda za a bauta ya zama baya ji ba.
Na'am.
Ashe bai kamata wanda zai zama za a bauta ya zama baya gani ba. Ashe ya waje bai zama mai gani kenan.
Eh, na'am.
Bai kamata wanda za a bauta ya zama wato baya iya wadatarwa ba. Ashe ya waje ba duk wanda za a bauta ya zama mai wadatarwa ne.
Mai iko.
Shine abin da Annabi Ibrahim yake nufi. Har wa yau a Suratul Anbiya, afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Annabi Ibrahim da yake kalubalantar mushrikan nasa yake cewa da su, dan me kuke bauta ba Allah ba, abin da ba zai iya amfanar ku komai ba, ba kuma zai iya cutar da ku da komai ba?
Na'am.
Wanda su ne gumaka. Ashe wanda za a bautawa ya cancanci a bautawa, ashe sai sarkin da zai amfanar kuma zai cutar.
Annafi.
Ashe wanda ba zai iya cutarwa ba, ba zai amfanarwa ba, bai cancanci bauta ba. To, in ka ɗau cutarwa da amfanarwa, ko arzutawa, ko ciyarwa, ko tufasarwa, ko bayar da lafiya, waɗannan me waɗannan suke nufi? Waɗannan dukkaninsu ayyuka ne na Allah.
Eh, ayyuka.
Ba sifofi ne na Allah ba su kansu waɗannan.
Na'am, eh.
Amma ayyuka ne na Allah. To, a ƙarƙashin wace sifa suke? Waɗannan duk suna ƙarƙashin sifar Allah ta ƙudura.
Ƙudura.
Allah yana arzutawa, da me yake arzutawa? Da ƙudura.
Da ikon.
Da sifarsa ta ƙudura.
Na'am.
Allah mai wadatarwa ne, da me yake wadatarwa? Da sifarsa ta ƙudura. Allah mai rayawa ne, mai kashewa ne, da me yake rayawa, da me yake kashewa? Da sifarsa ta ƙudura.
Ƙudura.
Allah mai amfanarwa ne, mai cutarwa ne, da me yake amfanarwa, da me yake cutarwa? Da sifarsa ta ƙudura. Daka duk waɗannan wanda su ne abubuwan da annabawa suke bayyanar da Allah ga al'ummatansu, kuma suke hujjatayya da su, suke nuna musu cewa gumaka ba sa iya yin irin waɗannan abubuwan da Allah tabaraka ta'ala yake yi.
Na'am.
Waɗanda su waɗannan ayyuka na Allah su kuma suna a ƙarƙashin ƙudurar Allah tabaraka ta'ala.
Na'am.
Gaba ɗayan hujjatai da annabawa suka yi da mutanensu Alƙur'ani, ina tabbatar muku, ku je, ni ba hafizi ba ne, amma duk hafizan, duk haddaka da Alƙur'ani, ka je ba za ka sama inda wani annabi ya hujjatayya da wani kafiri, wani mai bautar gunki, da zancen yake nuna musu waɗancan cewa ai Allah da yake bautawa shi yana da fuska, ko kuma a ai nasa Allah mai hannu ne, ko kuma a ai nasa Allah mai kafa ne, ko mai maƙyangyama ne, ko mai ido ne.
Allah gata. Uban
In sun tashi zance suke suna gwaba musu cewa gumakan da suke bauta ba za su iya amfanarwa ba.
Gaskiya ne.
Ba za su iya cutarwa ba.
Gaskiya ne.
Ba za su iya halittar komai ba. Ba za su iya arzutawa ba. Wannan me ya gamin arzutawa ko cutarwa ko amfanarwa ko halitta, me ya gamin su da hannu?
Babu.
Me ya gamin su da fuska?
Babu.
Me ya gamin su da ido? Me ya gamin su da maƙyangyama?
Sai iko.
To, da me suke da gami? Ƙudura.
Na'am.
Ashe idan annabawa suna bayyanar da Allah ne da ayyukan Allah, kamar azutawa, kamar halitta, kamar rayawa, kamar kashewa, kamar amfanarwa, kamar cutarwa, ashe kamar suna bayyanar da Allah ne ga al'ummatansu da sifarsa ta ƙudura.
Eh, alqadiru.
Haka za ka yi ta cin karo a cikin Alƙur'ani: والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
يخلقون. أموات
Khalqu ba sifa ce ta Allah ba, aiki ne na Allah. Da me yake yin khalqu? Da ƙudura yake
Kudura, na'am.
Amwatun ghairu ahya'in.
Wa ma yash'urun.
Kaga shi Allah hayyu ne ke.
Hayyu ne.
Wa ma yash'uruna ayyana yub'asuna. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban Wala yajtama'u lahu.
walau ijtama'u lahu.
Lan yakhluqu, kaga da khalqu ake bayyanar da Allah. Shi ku Allah ai shine yake khalqu dhubabi.
jalla Jalaluhu.
To da me yake khalqu?
Da kudura.
Ya halicci kudan, ya halicci dan adam, ya halicci tsutsa, ya halicci tsuntsu, ya halicci komai. Da me yake yi? Da kudura.
Wane mutum?
Amin. Qul ra'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu.
Khalaqu min al-ard.
Ba zancen hannu ake ko kafa ko ido ko maƙyangyama ko fuska ba. Halitta, amfani ko amfanarwa, cutarwa, abinda ake magana kenan. Qul ra'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati wal ardi Shay'an wala yastati'un.
min as-samawati wal shay'an.
Kaga anan ya fito da yar. Wala yastati'un.
Yastati'un.
Ba su da ikon rizqun, ba su da ikon milkun. Da me ake yin rizqu? Da me ake mallakar abin da za a mallaka? Da ƙudratu ne, da istida'a ne. Me istida'a?
Istida'a.
Ƙudura. Shine yake cewa su waɗancan gumaka da ake bautawa la yastati'una.
La yastati'un.
To shi ko fa? Yastati'u.
Istada.
Me ake nufi da yastati'u? Ya qadiru.
Yaqdiru.
Da haka zancen ƙudura ake ta Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Wala ta'buduna, amin, min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'an wallahu huwas samiul alim. Ba mai hannu ba, ba mai fuska ba, ba mai ido ba, ba mai maƙyangyama ba. Wallahu huwas samiul alim.
Alim.
Sannan kuma allazi yadurru wa yanfa'u, alqadiru kenan.
Bi qudratihi.
Wala nad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna. Ba wanda ba shi da fuska ba, ba wanda ba shi da hannu ba, ba wanda ba shi da maƙyangyama ba. Ma la yanfa'una, ana du'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum.
Yanfa'uhum.
ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذن من الظالمين. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
وهم يخلقون.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
ينصرون.
Wannan shine rabbul izzati tabaraka ta'ala.
Wa in tad'uhum.
Haka ake bayyanar da Allah.
Jalla jalaluhu.
Haka ake sifanta Allah.
Subhanahu min wahidin la sharika lahu.
Ba a rakito gaɓoɓi a yaɓa masa ba, a liƙa masa ba.
Wane mutum?
Amin.
Saka da alkhairi.
Amin. Daka Annaba suna bayyanar da Allah ne a matakin farko ma da ayyukan Allah suke bayanin Allah tabaraka ta'ala.
Saka da alkhairi.
Su kansu ayyukan Allah ma ba sifofin Allah bane, bare gaɓoɓi. Hatta aiki na Allah baya tsayawa a matsayin sifar Allah, bare gaba. Aiki ma ba sifa ce ga Allah ba.
Aikinsa.
Aikin Allah ba sifa ce gare shi ba. Naka halitta, Allah shine mahalicci, halitta ba sifar Allah bace. Allah shine mai arzuta bayi, arzutawa ba sifar Allah bace. Allah shine mai rayawa, rayawa ba sifar Allah bace. Allah shine mai kashewa, kashewa ba sifar Allah bace. Waɗannan ya sunan su? Ayyuka. Rayawa, matarwa, cutarwa, amfanarwa, halitta, samarwa, rasarwa, arzutawa, talautawa, waɗannan dukkaninsu ayyuka ne na Allah tabaraka ta'ala. Babu ɗaya daga cikinsu da yake sifa na Allah.
Sifar Allah ba ta kasancewa sai irin yadda zatin Allah yake, irin yadda Allah yake ƙadimi kuma baƙi, haka sifar Allah take, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, kamar da zatinsa ba shi da farko, ba shi da ƙarshe.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk abin da ya yi farko ko ya yi ƙarshe, to ba sifar Allah ba ne.
Zai ƙare.
Halitta tana da farko, tana da ƙarshe.
Gaskiya ne.
Da haka ba sifar Allah ba ce. Arzutawa tana da farko, tana da ƙarshe, da haka ba sifar Allah ba ce.
Gaskiya ne.
Istiwa'i da Allah ya yi wa al'arshi yana da farko, yana da ƙarshe, don haka ba sifar Allah ba ce.
Ba sifa ba ce. Na'am.
Nuzuli da hadisi yake cewa aka danganta kalma ta nuzuli ga Allah, aka ce Allah yana yin nuzuli, yana da farko, nuzulin yana da ƙarshe, don haka ba sifar Allah ba ce.
Gaskiya ne.
Sifar Allah ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, kamar da zatinsa ba shi da farko, ba shi da ƙarshe.
Na'am. Jalla jalaluhu.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحمي.
وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعا.